Nadamar yin su.
To saboda haka wannan alheri ina tabbatar maka wallahi kullum ina tuna shi.
Gaskiya. Kai. Gaskiya ne.
Ina tuna wannan sai kuma ya mai.
Eh, Nijar.
Ita ma ya mai ba. Nijar.
Kai, ai fa ku dama ba ganan ba.
To alhamdulillah. Sai kuma
To alhamdulillah. To yanzu me zai kamar a yanzu gashi kana yawan wayannan aiki, kana fitowa a makaho a makaho. To yanzu shin nan gaba kuma za ka iya yin wani role ɗin daban da ba na makaho ba, in wasu za su kirawo ka su fito ko a alade ko yaron mai gida ko baban wata haka, duk za ka iya yin wayannan?
da ai mutum ma abin da nake kenan yanzu in za ka ma yanzu in zan maka rol ɗin makarar za ka biya ni in ma.
Gaskiya.
Ai an wuce wannan layin ka zo ka ce zo kai man kawai ka tashi a ni za ka ba.
Gaskiya. A ina, eh, gaskiya ai sai da haka.
Kuma ka san wannan rol ɗin ma na makaho ai an riga an siya shi an biya.
Eh, yawwa, wasu sun biya, alhamdu.
Eh, arewa sun siya sun biya, eh, yau.
Kaga yanzu hakkin su ne, su ne da dama, su ne da isa, su ne da iko.
Eh, haƙƙin mallaka.
Yanzu ran da na kirawo ka aka gani kawai sai dai wani ya ce ai wannan na arewa ne.
Yawwa.
To wani ma da ya ji muryarka sai ya ce ai wannan na suwane ne. Kaga gara mutum ya yanayinsa daban, a ganka da idon ka tar gar gar, kana ganin kowa, kowa na ganin ka. Kaga fa ni'ima. To alhamdulillah. Yanzu me yasa da dangane da rubutu shi ma ka ci gaba ko ka ajiye wannan uzurin ba zai baka ba?
A yanzu haka ina tabbatar maka da cewa babu wata sana'a da na riƙe wacce ta wuce ta rubutun. Yanzu hatta wannan mai rigar da kake nake sanye da kuɗin rubutu na sa na siye ta. Ba da kuɗin acting ba ne.
A'a. Hai.
Kuma yanzu haka akwai aikace-aikacen mutane da dama a hannuna. Ina so ka yi min kaza, to yau za ka biya ni kaza kuma.
Gaskiya. Alhamdulillah. To yanzu wani kira za ka yi ga 'yan uwanka masu wannan sana'a ta fim don a daɗa riƙe ta, duk da ana wai ta lalace babu ita har yanzu, wa me ya kai ba kaza ba kaza, wani kira aka yi gare ta harkar fa tana nan?
To ni abin da duk masu cewa wai yanzu harka ta lalace, ni ana wani tunanin wurin su ta lalace. Kuma duk lokacin da ka buɗe baki ka ce baka da kuɗi ko kuma ana talauci, to kuɗi ne kai baka da shi.
Gaskiya ne.
Amma kusan kullum abin da muke a ko kuma kiran da kake yi ga abokan ita wannan sana'a tana da albarka.
Gaskiya ne.
Tana kuma da faɗi.
Sosai.
Idan ka rena kaɗan to sai ka zo ka tashi gungun ma'abu babu kaɗan ɗin babu yawa.
Kai.
Ko kuma ka rena wanda bai kira ka ce zo. Wani ma in ya kira ka zai ce kyauta za ka maka me ka tafi inda ba ka san ba zai kira ka ba.
Gaskiya. Kuma fa
Ganin kai zai shi ya gayyace ka.
gaskiya.
In ba ka san wallahi ba zai gayyace ka ba.
Gaskiya ne.
Yau kuma kar ka rena in kwandala ka ɗauko sana'a ka ci da tun da ba ka yi wani ya taɓa kira ya baka.
Babu gaskiya.
Saboda haka mu masu wannan sana'a mu riƙe ta da gaske, mu ɗauka ita ce sana'ar mu da cin mu da shan mu, Allah ya mata albarka. Illa iyaka kurakuran da muke yi a ciki. To ta roƙon Allah ya yafe mana waɗannan kurakuran dan mu ba masu ne ba ne, za mu iya daidai, za mu iya kuskure. Illa inda muke kurakuran a kira mu a ja kunnen mu, a yi mana tsokaci kuma a yi mana ba tare da hasada da wani abu. Wannan shi ne.
To alhamdulillah. To yanzu bai za ko na ce Kabiru Makaho. Yanzu gashi wasu da yawa aka ga jarumai tun da ayyukan sun yi ba ana buɗe YouTube, wato social media da ake faɗa. To kai ma kana da irin wannan da aka ɗora abubuwan ka ko a sai dai kawai iyakacin mutane da su suke kiran ka su ɗora?
Wanda ƙashin sa ya kwari shi ke buɗe tashar YouTube. Mu da yake ɗan abin nan Allah na tuba astaghfirullah. Ina abin yake wai ba ya ci jinjiri.
Gaskiya.
Ƙarfin mu bai kai na mu buɗe tasha ta YouTube ba. Wanda dai ya buɗe muna masa fatan Allah Ubangiji ya mata albarka, Allah ya ɗaukaka ta har ta kai fagen ya je ya buɗe gabjejiyar tasha wacce za ta zama to all faɗin duniya za su kallace ta, ba sai kana da YouTube ko kana da wani abin nan social media ba, kasance tasha ta gama gari kamar inda muke gani irin su CNN, irin su gasar nan dai, irin su NBC. To Ubangiji Allah ba da ikon a buɗe wannan lokacin kuma da kashi ne ya kwari mu ma idan da hali, insha Allah muna nan, in an gayyace mu za mu je mu yi.
Gaskiya. Alhamdulillah. To yanzu Baba Kabiru Makaho, ko kana da iyali, wai kai ba na ce ko kana su ba akwai su. Yanzu 'ya'yanka nawa kuma matanka nawa?
Ka ɓaro aiki.
Eh,
Na yi aure a on 15 September, ko kuma zan faɗa da harshen Hausa ko na aure amaryata wadda ba a ranar 15 ga watan tara hijira 1980 daidai.
yauwa zan fi ganewa ni ma. Eh,
Ma'ana on 15 September 1980 na aure ta. Ina fatan ka gane.
shekarun jiya. A wannan har da 'ya'ya manya.
A haɗa jikoki.
Yauwa.
Yawwa, to alhamdulillah muna da 'ya'ya uku, Allah ya mana arziki mun samu 'ya'ya uku.
A ɗaya ma tana can da jikokinta, ita kuma ɗaya Allah ya mata rasuwa.
Wayyo Allah ya A Allah ya kare, Allah ya ƙara.
Yar autarsu ba. Wace rasuwa ta ya girgiza ni.
Ai dole, ai dole.
To sannan kuma sai a 20 abin nan, sai a 20, sai a cikin watan Disamba, ina jin on 28 December 2020 ne na ɗauko amarya tangal.
Shekara ma nan ai ba ma a shekara ba kenan.
Yo kuma kai dai zauna nan.
To mu da muke yi sa ba aka ce yanzu ka bar amini na kenan. Tunda da an ce mai mace ɗaya dama aminin Yau wato ni ma yanzu na yi ɗaya.
Aminin gwauro. Yawwa.
Da muna ɗaya cif da cif da kai.
Yanzu kuma uku nake so in shiga.
Eh?
Ɗaya mana.
A ni ba zan yi ba, kada su gani a gidan.
Sufa.
Me? Ai ba a gaya musu a kishi. Ka manta kwanaki wani labari da muka ji, wata aka ce za a yi kishiya amma a baya mijinta miliyan 100 a bashi takarar ɗan majalisa. Ta ce wallahi ta gwammace a bar ɗarin a bar taken ɗan majalisar su zauna yadda suke. Yanzu gashi na yana nan a zaune, shine masinjan wani local gamma.
Eh to ai ina ga shine local government ɗin, amma ai ni ai na wuce nan. Idan ka kira shi local government ɗin. Ai kina faɗin haka nan ko?
Eh.
Allah ya halatta abu.
Shine.
Sannan kuma ke haramta mu.
Aha.
A'a, ƙarya kike.
Alhamdulillah, gaskiya ne, gaskiya ne, tunda an ce ai biyu ko uku ko huɗu, in ba kai adalci ba kai ɗaya, to mu ba mu da adalcin kenan.
Ai da ma aka tashi na sai ake ka auri mata masana wasu nasa waruba.
To. To.
Fa in kiftum Allah ta adilu. Kawai da tana ma barkata ai ma to kuma ba ma bai ko kun ji miki da su ba la ka zo ka ce wai wai ga bandaro da kuyanga.
Ai ni da hataran duka sai mun masu gudu da ni ba na yi gonga. To me yasa da abin nan yanzu kuma abin da zan ce maka, Bandar Hausa TV tana godewa, tana godewa, Allah ya ƙara arziki. Mun ji duk abubuwan da ake ciki, kuma insha Allah daga baya an buƙatar kuma nemo ka ta taso, to za Bandar Hausa TV za ta kuma nemo ka. Da haka Bandar, ni Bandar Muntari Uciranci ina muku fatan alheri. Na gode, na gode masoyanmu. Ku ci gaba da danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu, domin mu dinga ɗauko muku waɗannan 'yan mazan jiya. Sai yasa fa shirin aka yi masa suna da an kunjuwa ne ba banza ba. To kun ji irin gwagwarmayar da ya sha, kun ji irin kita-kitar da ya sha. To da haka mun gode, mun gode masu kallon mu da sauraron mu. A kasance a koda yaushe tare da mu a cikin shirin an kajuwa ne ba banza ba.